Da wa muke tare?
To, kuna tare da Hassana Labaran ɗan Larabawa.
Gashi kina ɗaya daga cikin waɗanda BBC Hausa ta karrama saboda rawar gani da kuka yi a gasar Hikayata ta bana. Ki ɗan yi mana tsokaci game da yadda gasar ta kasance a gare ki.
Eh to, gasar ta kasance abu mafi ƙololuwar farin ciki a gare ni. Dan zan iya cewa gaskiya na daɗe kafin tsinci kaina cikin farin ciki kamar wannan lokaci. Saboda ita gasa ka shige ta ne kana tunanin samun nasara kuma kana tunanin akasinsa, tunda mutane da yawa ne suke shiga kuma kowa da irin basirarsa, ba wai ka fi wani ba ne. To ita gasa tana son ƙwarewa a rubutu, sannan kuma nasara ce daga Allah. Zan iya cewa kamar yadda nake ji wani yana faɗa, ni ma na ɗauki kalmar gasar BBC kamar aikin hajji ne, kiran Allah ne kawai. In Allah ya kira ka, za ka zo.
Da wani labari ne kika yi nasara?
Sunan labari na Haihuwar Guzuma.
Me hakan ke nufi?
Idan aka ce haihuwar guzuma, ana nufin kamar ya kwance uwa kwance kenan a Hausance. Ma'ana kamar uwa da ‘ya duk sun shiga cikin wani yanayi na gararin rayuwa. Shi ne abin da kalmar take nufi. Misali, kamar yadda jaruman labarin mahaifiyarta ce ta ja mata silar faɗawarta cikin wani irin yanayi. Tunda ita mahaifiyar tata burinta ‘yar tata ta auri mai kuɗi, ba ta son ta kasance ta auri ko talaka haka, sai dai mai kuɗi. To wannan ingiza mai kan turuwan da ta yi mata ta sa babu bincike babu komai, duk da yadda mahaifinta ya ƙoƙarin hana ta, amma a'a, sai ta biye wa maganan nan ta Hausawa da suke faɗin uwa mafi uba ko da uban sarki ne. Ta ji ta fi aminta da maganar mahaifiyar tata. Ta je ta auri wanda babu bincike, wanda shi kuma ashe duk ƙarya ya zo ya yi mata, ya kawo lefe na haya, gida na haya da komai da komai. Sai bayan daga ƙarshe da ta shiga gidansa har ma ta samu ciki, sannan kuma yake bar mata wasiƙa ya gudu ya kwashe komai da komai nata, a zuwan cewar dama shi talaka ne kawai, ya aure ta ne domin ya cimma wata manufa tasa. Misali kamar tun da lokacin da ya aure ta ya nuna mata da cewa idan tana da wani kuɗi ta kawo, akwai wani kasuwanci da ya fito na zuba hannun jari. To sai ta karɓi kuɗi a hannun mahaifiyarta mai yawa suka bashi, saboda mahaifiyarta ta samu kuɗi lokacin bikinta irin na gudunmawar biki, sannan ta haɗa da kuɗin da ta siyar da gonakinta na gadon mahaifinta da aka bashi domin isa a cikin wannan harkar kasuwanci, tunda su kamar mutane ne masu idon cin naira, suna so dai su samu kuɗi sosai. To wannan kuɗin duk sai ya tattara ya gudu da su, a cewar sa duk wahalhalun da ya yi mata, kuma ya yi mata saki uku, gashi kuma ya bar ta da ciki. Kuma shi ita mahaifiyarta dama baban yarinyar ya gaya mata, ya ce duk ranar da ita jarumar Mansura ta dawo da sakin aure, to fa ita ma sai ya sake ta, domin ya gaya musu cewar kar su yi aure ba bisa gaskiya ba, amma sun ƙi aminta. To kuma ga Mansura ta dawo da sakin aure, a nan take shi ma mahaifin ya saki mahaifiyar, ya ce su ci zawarcin tare tun da shi suka zaɓa wa kansu. To shi ne ma'anar labarin Haihuwar Guzuma, ita 'yar kwance uwar kwance, kuma ya riga ya bata da ciki wanda take tunanin idan ta haifi ɗan ma me za ta gaya masa idan ya tambaye ta ina mahaifinsa, tunda ya ce kar ta neme shi, ba za ta taɓa ganin sa ba, duk wasu iyaye da ya amfani da su a neman aurenta duk na bogi ne, ma'ana hayo su yayi ya zo ya yi amfani da su.
Me yasa kika zaɓi wannan labarin, ma'ana jigon, me yasa kika zaɓe shi?
Gaskiya abin da ya sa na zaɓi wannan labarin abu ne da yake faruwa sosai da sosai. Iyaye mata sun sa wa zuciyarsu cewar idan suka ga kamar.
Me yasa kika zaɓi wannan jigon wannan labarin a matsayin abin da kika yi rubutu a kai?
To na hanga na hango ne abin da yake faruwa shi ya kamata mu dinga yin rubutu a kai. To wannan abu ne da yake faruwa da wasu iyaye mata sun sa wa zuciyarsu ‘ya'yansu ba za su auri talaka ba. Misali idan sun ga ‘ya'yan nasu irin kyawawa ne haka, to a lallai lallai sai mai kuɗi. Kuma sannan ina bibiyar BBC sosai, ina sauraron irin labaran da ake karantawa. Yawanci na ga marubutan sun fi amfani da cewar miji ya yi wa mace laifi ko kuma uba ya yi wa mace laifi. To ni kuma sai na ga abu ne da yake faruwa yanzu, tsakani da Allah akwai laifin iyaye mata sosai a gurɓacewar tarbiyyar 'ya'ya mata. Shi yasa na ɗauki jigon cewa zan fito da yanayin da uwa ita take sa 'yarta a cikin wannan hali. Shi ne dalilin da yasa na ɗauki wannan jigon na yi rubutu a kai.
To ga BBC ta karrama ki, me za ki ce?
BBC, BBC, ina godiya sosai, godiyar da ba za ta misaltu ba. Ina kuma roƙon Allah, Allah ya ɗaukaka BBC fiye da kowane gidan rediyo da kowace tasha. Domin BBC ta fito da mata, ta yi mana riga, ta yi mana wando, musamman mu marubuta da ake ganin kamar ko ba komai ba ne a cikin al'umma. To sai BBC ta ɗaga darajar marubuta, musamman mata, aka fito da su ake ganin su ɗin fa su ne al'ummar ma.
Kin yi maganar marubuta, akwai bambancin da ake samu tsakanin waɗanda suke rubuta littafi a wallafa da kuma marubutan online. A wanne kike daga ciki?
Eh, ni duk na haɗa biyun. Da farko na fara da rubutun online ne kafin daga baya na fara buga littafi. Ya zama na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya kenan.
Amma akwai masu cece-kuce game da waɗanda suke marubutan online ta fannin rashin ƙwarewa da sauransu. Tun da yanzu kuma masu buga littafin kun shigo cikinsu, babu wannan cece-kucen kenan yanzu?
Eh to ai ka gani da online ɗin ma na fara. Da na shiga online marubuta da dama yanzu sun shiga neman ilimin rubutu babu kama hannun yaro. Domin a online ɗin zaka ga akwai group group wanda muna da malamai waɗanda suke koya fannin ƙa'idojin rubutu, salon harshe, karin magana da yadda ma zaka ɗauki jigon labari mai kyau ka tsara farkonsa, tsakiya da ƙarshe kuma ka isar da saƙo mai ma'ana. To yanzu gaskiya marubutan online sun ƙara ƙaimi domin daɗin ma da nake ji zaka ga yawanci duk masu cin gasar Hikayata ɗin nan na yanzu yanzu duka marubuta ne na online.
To, me kike fatan ganin gasar ma'ana ta zamo nan gaba?
Gaskiya ina fatan gasar BBC ta ƙara haɓaka fiye da yanzu ma. A ƙara mata wani tagomashi na alkhairi. Misali, da tukwicin da ake bayarwa ba shi aka bayar wannan shekarar ba, ma'ana an kuma ninkawa an ƙara. To ina fatan nan gaba gaba ya ninninka ya ninninka, hakan zai sa marubuta da dama su ƙara ƙaimi wajen fito da labarai masu inganci. Kuma sannan su ma waɗanda suka cin ba wai idan sun ci sun tafi shi kenan a'a an gama yayinsu ba. Idan da akwai yiwuwa BBC ta ɗan sama musu wani gurbi idan aka hango cewar kana da gogewa a ɓangare kaza ko ma aiki ne za su iya ɗaukan marubutan nan za su iya ɗauka, ba wani abu ba ne ba.
Mece ce shawararki a taƙaice ga mai neman shiga wannan gasar?
To, shawarata a taƙaice ga mai neman shiga gasar BBC ya dage. A yi aiki Gasa ce ta mata kuma matan ma baka san iyakacinsu ba kuma kowa da basirarsa.
Tunda gasa ce ta mata ko?
To idan ka tashi rubutu, ka nemi ilimin rubutu kafin ka yi, sannan ka yi amfani da rubutu nagartacce wanda ka san tabbas idan aka ji shi saƙon zai isa. Bayan ka yi rubutun nan sai ka yi addu'a. Domin addu'a ita take kai bawa kowane irin mataki. Ka yi addu'a sannan kuma ka sa yaƙini a zuciyarka cewar Allah ya karɓi addu'a. Ba wai ka sa lallai lallai sai ka ci ba, in baka ci ba za a samu matsala ta damuwa. Amma in ka sa yaƙini a ranka cewar Allah ya karɓi addu'arka, to shi kenan babu wani abu, sai ka ga cikin ikon Allah kuma ka samu nasara.
To madalla, muna godiya.
Na gode sosai.